ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
يومنا شابير قوة المحرم، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم 1448، wanda ya dace da 30 daidai ga watan shidda shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Riyadus Salihin in kalami Sayyidil Mursalin alayhi salatu wassalam. Malam ya ce babu jawazi shurbi min jami'il awani at-tahira ghayra adh-dhahabi wal fidda wa jawazi al-kar wa huwa ash-shurbu bil fami min an-nahri wa ghayrihi بغير إناء ولا يد، وتحريم استعمال إناء الذهب والفضة في الشرب والأكل والطهارة وسائر وجوه الاستعمال. Malam ya ce babu jawazi, baban da yake bayanin halaccin ashurbi, shan ruwa ko shan shayi ko shan lemu, sha dai gaba ɗaya, min jami'il awani, daga dukkan kwanoni da modaye da kofuna, duk wani abu da za a zuba mai ruwa shi yake ce ma'aniya, ko a zuba mai hura ko kunu ko shayi ko lemu ko ma menene abin da za a zuba wani abin sha cikin shi, to shine al'awani, jami ne na aniya. At-tahira, masu tsarki. Amma kwanonin da ake magana da modaye da kofuna masu tsarki kadai, banda masu najasa. Gaba ɗaya duk wani kwano, duk wata moda, duk wani kofi mai tsarki, to ana iya zuba mai abin sha a sha a ciki. Ghairar zahabi wal fidda, amma banda zinari, banda azurfa. Zinariya ba a yin kofin ta a zuba, ko modarta ko tasarta a zuba ruwa a sha ba a yi, saboda tsadarta, saboda darajarta, saboda kuma hana mutane alfahari da takama da kasaita. To kofin zinariya nawa za a saida shi? Dan hinjali wanda za a zuba ma shayi cikin na zinariya nawa za a saida shi? Miliyoyi ne ba. To abin da za ka zuba nawa yake? Duk tsadar shi nawa yake? Ya yi gudu $100 abin da za a zuba wa ciki. Walfidda, haka ma azurfa, banda su. Amma duk wani ƙarfe da wata darma da duk wani sinadari wanda za a gyarawa ko wata roba a yi amfani da ita a matsayin moda ko roba ta zuba abin sha ko kofi, to ya halitta, amma banda zinariya, banda azurfa. Wa jawazil kar, da kuma halaccin kar, shine shan ruwa, sa bakinka cikin ruwa ka sha. Ga ma'anar shi nan malam ya ce wa huwa shurbu, shine shan ruwa bilfami, da baki, kamar yadda dabbobi suke tsoma bakinsu cikin ruwa su sha ga tabki ko ga gulbi ko ga korama, irin wannan shan ake magana. Muna ganewa ko? Minan nari, su tsoma baki, tsoma shan ruwa da baki, minan nari, daga korama ko daga gulbi, wa ghairihi, da wani shi. Mana ya halitta ka tsoma bakinka a cikin me? A cikin gulbi. Ka aza bakinka cikin gulbi yadda dabba ke sha, kai ma ka sha ruwa, ya halitta. Ko tabki. Ha?
Ko ruwan sama.
Yawwa, amma dai banda mi. Yawwa, shi ake ce ma alkar kadai ya zamanto ruwa ne kwance ga ƙasa. Bi ghairi ina'in, ba ka sa moɗa ko kwano ba ko ƙwarya ka ebo ka sha ba. Alkar'u shine ka tsoma bakinka cikin ruwan.
Wala yadin, kuma ba ka zanki ɗebowa da ruwa da hannuwa kana sha ba. A'a, bakinka za ka tsoma, to shi ake ce ma alkar. To ya halitta. Wa tahrim istimali ina'i dhabi wal fidda, da kuma bayanin haramta yin amfani da ainihi ƙwarya ko kwano ko moɗa ko kofi na zinari da kuma azurfa. Ya ƙara maimaitawa. Fi shurbi, a wurin sha, ko fi sharabi, cikin abin sha, wal akli, da kuma ci. Ba a zuba musu tuwo, ba a zuba musu shinkafa, ba a zuba musu nama a ci kwanonin zinari da azurfa, sai dai a bar mata da abin su yi kwalliya da kayansu. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa tahara, haka ma ba a yi amfani da su wurin tsarki, ba a arwalla da su, ba a zuba musu ruwa ya arwalla. Muna ganewa ku? Kuma ba a zuba ruwa a taimake waya da su. Wasa'iri wujuhul istimal, dukkan dangogin amfani, fuskoki na amfani gaba ɗaya, ba a yi da zinari, ba a yi da azurfa. Kawai abin da ake da su matsayinsu na kuɗi, matsayinsu na kayan kwalliya, a yi ado da su ko kuma a aje su in sun yi tsada a sai da ana son riba, shine kawai. Banda wannan babu wani abu da za a yi da su. Allah ya samu dace.
Amin.
Hadisi na 773, malam ya ce an Anasin radiyallahu anhu, an karɓo shi ne daga Anas, Allah ya ƙara mashi yarda. Qala, ya ce hadartu sala ko hadarati salatu, wato lokacin sallah yayi, sallah ta halarto. Fa kana man kana qaribat dari ila ahlihi fa qama, sai ya tashi, man kana, duk wanda ya kasance, qaribat dari, yana kusa ga gida, ila ahlihi, ya zuwa iyalin shi, wanda gidan shi yake kusa da shi kenan. Duk wanda da lokacin sallah yayi, to duk wanda gidan yake kusa da shi sai tashi ya shiga gida. Wa baqiya qaumun, waɗansu mutane sai kuma sai suka tsaya ba su tafi ba. Tana yiwa gidajen su na nesa da su, ko kuma tana yiwa suna tunda suna tare da manzo Allah suka ce bari su yi zaman su. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ji ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bi makhdabin, da ainihi wani kwano ko wani daro dan ƙarami haka, min hijaratin, wanda shi da dutse ake yin shi. Dutse ne ake gyarawa, a sassake shi, a heke shi, a gyara, a kwarkware shi, sai a maida shi kamar kwano. Fasaghura al-mikhdab, shi wannan dan kwanan sai ya karanci, sai ya zama ƙarami, an yabsuta fihi kaffahu, da manzala sallallahu alaihi wasallam ya buɗe hannun shi a cikin shi, ma'ana ƙarami ne ƙwarai, kamar dan kofi ne. Fatawadda alqawmu kulluhum, sai mutane suka yi arwalla dukkan su daga shi wannan dan abin wanda hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa shiga cikin yin saboda ƙarancin shi. Qalu, sai suka ce ma Anas, shi da ake ba labari, ina ga ta ƙara samu. Shi Anas da yake ba da labari, sai waɗanda yake ba labari suka ce kam kuntum, ku mutum nawa ne ku kuka yi arwalla da wannan ɗan ƙararramin mazubin ruwa ɗin? Ƙala sai ce 80 wa ziyada, mu 80 da ƙari ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Menene mahallin shahid na hadisi?
Dan mazubi a
Yawwa, halaccin yin alwala ko yin amfani da mazubi wanda yake mai tsarki ne kuma wanda aka yi shi da mi da dutse, to ya halitta ya amfani da shi. Shi ne ma'anan me zuwa da wannan hadisi. Sannan kuma hadisi yana ɗauke da bayanin mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ɗan kofi kamar haka ne fa, kaga dai nan hannunka ba ya shiga, ƙarami ne ko hannu ba ya shiga ka ebo ruwa, to kamar shi ne, amma sai da mutum 80 suka yi arwallah hada ƙari ma.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadhihi riwayatul Bukhari, amma wannan riwayan Bukhari ce ba ta Muslim ba. Wa fi riwayatin lahu wa li Muslimin, a cikin wata riwaya tashi shi Bukhari da kuma Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama da'a bi ina'in min ma'in. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya buƙaci a zo mai da wata ƙwarya ta ruwa ko wani kwano na ruwa. Fa utiya, sai aka zo mashi bi qadahin, da akushi, rahrahin, wanda yake mai faɗi amma baya da zurfi, kamar faranti. Kaga faranti yana da faɗi amma baya da mi, baya da zurfi, shi ake ce ma rahrah, ba zurfi amma akwai faɗi. Fihi shay'un min ma'in, a cikin shi akwai wasu ‘yan ruwa ‘yan kaɗan. Fa wada'a asabi'ahu fi, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya ‘yan yatsun shi a ciki. Qala Anas, Anas ya ce, faja'altu anzuru ila al-ma'i, sai na shiga kallon ruwa, yambu'u, yana bubbugowa, yana hitowa, kamar yadda ƙasar ruwa na bubbugowa daga cikin ƙasa idan wato tiyo na ruwa ya kace ko ya tsatsa ya lalace ko ya kare, a za ga ruwa suna bulbul bulbul haka ko? Yace to sai na ga ruwa suna bubbugowa min baini asabi'ihi, a daga tsakanin yan yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hazartu, ya ce sai na lissafa, na kidaya, na yi hasashe, man tawadda, wanda ya arwalla da wannan ruwa din, ma baina 70 ila 80, tsakanin mutum 70 zuwa mutum 80. Muna ganewa ku? Wannan ma ya tabbatar da wato mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma ya nuna mana halaccin yin amfani da mazubin ruwa, mazubin ruwa wanda aka yi shi da ici, ko kuma wanda aka yi shi da darma, ko wanda aka yi shi da ƙarfe. Da annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin amfani da su, saboda haka ya nuna halaccin yin amfani da su kenan. Wa ana Abdullahi bin Zaid, daga Abdullahi dan Zaid Allah ya kara mashi yarda, kala ya ce, atana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wurin mu, fa akhrajna lahu ma'an, sai muka hiddo mashi ruwa, fi taurin, a cikin wata ‘yar ƙwarya ko wani ɗan kwano, min sufrin, shi kuma wannan kwanan an yi shi ne daga darma. Wata wadda, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya arwalla da shi, wanda yake nuna mana halaccin yin arwalla da abin da aka yi shi da darma. Tasa kenan ko? Tasa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. As-sufru bi dhammi as-sadi, mala ya ce as-sufru ana faɗin shi ne da dhammi as-sad, wa yajuzu kasruha, kuma yi mata kasra ya halitta a ce as-sifru. Wa huwa an-nahas ko wa huwa an-nuhas, shine ainihi darba. Wa tawru kal qadh, at-tawru shi ma kaman qadh yake, kaman akushi yake. Wa huwa bitta'il musannati min fawq, shi kuma ana faɗin shi ne da ta daga sama, mai ɗaya biyu daga sama kenan. Allah ya samu dace. Ta haka shi ma wannan hadisi da ya nuna mana halaccin yin amfani da dukkan abin da aka yi shi domin a zuba mai ruwa, ko a yi amfani da shi wurin shan ruwa ko wurin wanke wani abu, to ya halitta ya amfani da shi, matakar dai ba zinari ba ne, ba azurfa ba ne. Wa an Jabirin radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Jabir, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dakhala ala rajulin min al-ansar, ya shigo wurin wani mutum daga cikin mutanen Madina, wa ma'ahu sahibul lahu, tare da shi akwai wani abokin shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana indaka ma'un, Idan ya kasance akwai ruwa a wurinka, ba ta hadhihi laila, wanda ya kwana a cikin wannan daren, fi shannatin, a cikin salka, to ka zo mana da shi. Wa illa kara'na, in ba haka ba to sai mu sha ruwa kawai. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Ashannu al-qirba, abin da ake ce ma ashannu shine al-qirba, wato salka kenan ko salka ta ruwa. To kaga wannan ya zo da bayanin ita salka, mun san da fata ake yin ta. To ya nuna kenan abin da aka yi mazubin ruwa da shi da fata, to ya halitta a yi amfani da shi. Wa an Huzaifata radiyallahu anhu, daga Huzaifa Allah ya kara masa yarda, qala, ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nahana, ya hane mu, anil hariri, daga sanya tubabin alhariri, wa dibaji, da kuma tubabin dibaji, duk da alhariri ne. Alhariri ne kamar shadda ce, kasan kala kala ce, akwai kaza akwai kaza, kamar yadi ne shi ma kala kala ne, kamar boil ne shi ma kala kala ne, akwai mai kabri, akwai sharai sharai ko yawwa, akwai wanda yadin shi da yadi ne jika 20 yake, yadi biyar jika 100. Buhun masara nawa kenan? Ko buhun shinkafa nawa kenan? Akwai kuma wanda za a gan shi da yadi jika 10, wani kuma da yadi jika 2 yake, wani ma jika jika. Yawwa, da jikakka 7.5 sai a ganka da boil ɗinka kawai, kana shan iskan ka yadda kake so. To haka shi ma ta ba malari da yake kala kala ne, akwai dibaji, akwai istabrak, akwai sundus, duka sanan cikin Alkur'ani Allah ya faɗa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane mu anil hariri, daga sanya tawabin alhariri, wa dibaji, da kuma dibaji, wa shurbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu daga shafi aniyati dhabi wal fidda, a cikin kwanonin zinariya da azurfa. Wa taɓa ganin kwanon zinariya ko kwanon azurfa? Ha? Sai dai kiri-kiri baka taba gani ba. Kai ne baka ga tana yiwa ko wanda ya taba gani. Ko azurfa ko zinariya ko kofi. Wannan sai gidan sarakuna, manyan sarakuna na Larabawa, can za ka ganin su gasu nan. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana mu sha ruwa cikin kwanonin zinariya da kwanonin azurfa. Wa qala, ya ce hiya, su waɗannan kwanoni, lahum, sun tabbata ga kafirai, fi duniya, a ainihin duniya, saboda su kafirai ba ruwansu da doka Allah, yadda suka gada ba suke yi. To saboda suke amfani da su a nan duniya. Wa hiya lakum fil akhirah, ku kuma ranar lahira naku ne. Allah subhanahu wataala ya gai cewa wa libasuhum fiha harir. Yawwa. Sutura yan aljanna cikin aljanna alhariri ne. Allah ya ba mu aljanna. Muttafaqun alaihi. Saboda waɗannan abubuwa gaba ɗaya bai halitta musulmi ya amfani da su ba a wurin shan ruwa ko wurin cin abinci ba. Haka ma suturan alhariri bai kamata mutum ya sata ba. Wa an Ummi Salamata radiyallahu anha, an karɓa hadisi daga Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce alladhi yashrabu fi aniyati alfidda, wanda yake shan ruwa ko yake shan hura ko yake shan koko ko shayi ko lemu, yake shan abin sha dai a cikin kwanan azurfa, innama yujarjiru, kadai fa yana kwankwada ne, Fi nari jahannama, a cikin nar jahannama, wutar jahannama, fi batnihi, a cikin cikin shi. Abin da yake sha ɗin nan, to yana kwankwadar ruwan wutan jahannama ne kawai. Mana bai tibari ma sai yakunu, da lura da abin da zai faruwa gare shi, zai sha ruwan jahannama, to kamar tun duniya ma ya fara shan su ne. Allah ya kiyaye. Don haka wannan yana nuna haramun ne ke, haramun ne mutum, tunda an yi maganan wutar jahannama, wanda ya sha zai kunkuɗi wutar jahannama, to kaga ya zamanto haramun kenan. Duk laifin da aka sanya wuta a cikin shi, shiga jahannama, to wannan laifi ya zamanto haramun aikata shi. Ba wani abu ne na makaruhi ba, haramun ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslimin, a cikin wata riwaya ta Muslim, inna alladhi ya'kulu aw yashrabu, lalle wanda yake shan ruwa ko yake cin abinci, fi aniyati alfiddati wadhabi, a cikin kwanan zinari ko azurfa, to yana kwankwada wutar jahannama ne, ko yana cin abincin wutar jahannama ne a cikin cikin shi. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya ta Muslim, man shariba, duk wanda ya sha wani abin sha, fi ina'in min zabin aw fiddatin, a cikin kwanan zinari ko na azurfa, innama yujarjiru, yana kwankwadan nara jahannama ko naran min jahannama, wata wuta daga jahannama, fi batnihi, a cikin cikin shi. Duka da waɗannan hadisai suna nuna mana haramcin wato ci ko sha a cikin kwanonin zinari ko kuma azurfa, baya da kyawu. Allah ya kiyaye. To mun kare baban da yake bayanin ko littafin da yake maganan wato ladubba na cin abinci da shan abin sha, da yadda ya kamata ka ci abinci, da cikin irin kwanan da ya kamata ka ci abinci. Ya malam ya ce kitabul libas, littafin da yake bayanin wato al-libas, sutura a cikin addinin musulunci. Babu istihbabi thawbil abyad, baban da yake bayanin an so mutum ya sa fararen kaya, ka zamanto kayanka da farare ne. Wa jawazil ahmari, da kuma halaccin al-ahmar, wato sanya jajjayen kaya ya halitta a sa. Wal akhdari, da kuma koraye tsanwaye. Wal asfar, da kuma masarori fatsi-fatsi, masara shar. Wal aswad, da kuma bakaki. Muna ganewa ko? Larabawa su suka ɗauki fararen kaya. Su ma Larabawa gaskiya kamar na Saudiya su ne masu fararen kaya. Da waƙa gaba laraban Saudiya da kayan da ba fari ba, suna sawa, amma dai ba su tare da su zama ɗaya ba, kaga kowa yana sawa. A'a, yan ƙwarori ne zaka suna sa wasu kaloli, kuma ya sa su ma dan zaman gida, dan zama cikin unguwa, amma zai wurin aiki sai dai sa fara. Amma laraban su dan suna sa jajjaye, sai dai su ma yan kaɗan ke sa jajjaye, koraye ma yan kaɗan ke sa, haka ma fatsi-fatsi yan kaɗan ne. Su dai Laraba sun zaɓi fararen kaya. Duk larabawan duniya ma haka suke. Mu kuma tun da an ce halal ne, dai za ka gama da kowane irin kala. Ba wata kala da wani cikinmu ba ya sawa. Kowane kalan kaya wata rana sai ka ga wani da su. Ba wani mutum kayan ka ga mutumin da ya riƙe fararen kaya su ne mafi yawa, yana iya wata da watanni ba gan shi da wani kular ba, ana dadewa. Yawwa.
Amma da ƙasa Kullum da rawani.
Ƙwarai. Sai haka nan. To saboda haka kenan ya halitta mutum ya sa kalan da ba fari ba, ba hana ba, amma dai wanda aka so shine ka sa fari. Wa jawazihi, da kuma baban zai magana halaccin shi, halaccin sutura kenan, min qutnin, wanda aka yi da kada auduga, wa kattanin, da wanda aka yi da nau'i da kattan, shi ma dai wani nau'in wani sinadari ne da ake yin kaya da su, ba wai kayan jikin ba, a'a, kamar yadda ita ma auduga din da ita ce ake sarrafawa a yi kaya ko, to akwai wani abin da ake sarrafa shi ma a yi kaya da shi wanda ake ce kattan.
Wa sha'ar, da wanda aka yi da gashi, gashi na tumaki, wancan gashi ƙarami. Wasubin, da kuma gashi wannan na dabbobin wasu ƙasashe da zaka ganin ga nan dugus dugus, wannan shine suf. Wa ghairiya, da wani su, illa alharir, sai dai alhariri banda shi. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya bani adama, ya ku ‘yan adam, qad anzalna alaikum libasan, lalle mun sabkar da tufafi a gare ku, yiwari sau'atikum, wanda zai rufe muku al'auran. An kira ta da sau'a saboda ba wanda ke so a gani ta. Warisha, kuma mun saukan maku da kayan ado, kayan kwalliya. Wa libasu taqwa, tubabin tsoron Allah, zalika khairun, shi yafi alheri. Ma'ana Allah ta halatta maka ka sa kaya masu kyau, ka yi ado, to amma kuma mi ka yi ado da tsoron Allah. Yawwa, shi ya fi alheri da duk wani ado da za ka yi. Ba hana ka ado ba, kakkace ado zai hana ka tsoron Allah. A shi Allah ta halatta maka kai kwalliya, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Yawwa, ku yi adon ku a kowane masallaci za ku kai kwalliya, amma dai tsoron Allah ka bashi muhimmanci a cikin rayuwarka, wanda shi cikin zuciya yake. Ka gyara zuciyarka kayan ka gyara zahirinka da kaya masu kyawu, ka yi ado da tsoron Allah da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ka. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, wa ja'ala lakum sarabila, kuma Allah ya sanya maku kaya, taqikumul harra, kayan da suke kare maku zahi, wanda in kun sa ba za ku ji zafi ba, suna maku maganin zafi. Yau kayan da za ku sa ana zafi ba za ku yi ta sufa ba, suna kare maku zafin rana, musamman mutanen da ke cikin daji. In mutum bai sa kaya ba, ai kaga sai ya wahala. In mutum bai sa sutura ba, kana yawo, mutanen da kana yawo tsirara da kai sai walki, kaga fata jikinka da sai ta lalace. To sai Allah ta'ala ya tausaya ya ce, waja'ala lakum sarabila taqikum al-harra, Allah ya sanya muku sutura, kaya. Sarabila jami'in ne sirbal, sirbal shine kaya. Kau ko zubiya za yi?
A kai to.
A'a, shi ma ai ba naku ba ne, kara mai da mashi abin shi. Wa sarabila taqikum basakum, da kuma kayan da suke kare muku azabaku, suke kare ku ga yaki, ma'ana shine mai silke. Kaga Allah subhanahu wataala ya sanya mu sutura kenan, ya halatta mu sanya kaya, kowa da irin al'adar shi, kowa da irin yadda ya samu kanshi. Saboda ka sanya kaya masu arha, masu tsada, masu matsakaicin kuɗi, duka halal ne, gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya hore ma sai ka yi amfani da shi. Yawwa. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da abinci Allah su kara tabbata gare shi, kala ya ce, albisu min thiyabikum albayad, ku sanya farare ko ku sanya fari daga cikin suturarku, fa inna min khairi thiyabikum, domin fararen kaya suna daga mafi alherin tufafinku. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku ainihi lulluɓe matattunku a cikinsu, kuma su lubafi. Wannan hadisi yana nuna wato an so mutum ya sa ya fararen kaya, kuma zamanto su ne mafi yawa ma a cikin kayanka, zamanto su kai sawa a ciki ba dole ba ne. In kana ra'ayi kana ga, in kuma kana tsantsanin yawan sa su dandanin su, kasan tsotsai gare su fararen kaya. Tsotsai gare su. Yanzu kaji an watso ma wani abu, Ko an ɗauso maka wani abu daga sama. Cikin kayan shi akwai fararen kaya saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma hadisi ya nuna an so, kuma shi ya fi alheri, wato a lulluɓe, a yi ma mamaci likafani da mi fararen kaya. Allah ya samu dace. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi. Wa qala, ya ce hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau kuma hadisi ne ingantacce. Wa an Samurata radiyallahu anhu qala, an karbo daga Samura, Allah ya kara masa yarda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albisul bayada ko ilbasul bayada, ku sanya fararen kaya, fa innaha atharu, domin su ne mafi tsarki, wa atyabu, kuma su ne mafi daɗi, wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku lulluɓe matattunku a cikinsu, ku masu libabi da su. Rawahun Nasa'i, Imam Nasa'i ya rawaito shi, wal Hakim da Imam al Hakim, wa qala, ya ce hadithun sahih. Imam al Hakim ya ce hadisi ne ingantacce, kuma haka nan ne, hadisi ne ingantacce. Wa anil Bara'i radiyallahu anhu qala, an karbo daga Bara, Allah ya kara masa yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marbu'an, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance wato matsakaici ne, shi ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, shi ba mai jiki ba ne kuma ba mara jiki ba ne, shine marbu', mutawassit al-khilqa ne, halittar shi matsakaiciya ce. Wala qad ra'aytuhu, lalle wata rana na gane shi, fi hullatin hamra'a, a cikin wasu kaya jajjayi, shine hulla, riga da wando, ko kuma izari da ridai, shi ake ce ma hulla. Ma ra'aitu shay'an qat, ban taba ganin wani abu ba tun da nake, ahsana minhu, mafi kyawu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Muttafaqun alaihi. Ma'ana na gan shi da jajjayen kaya, kayan sun mai kyau sosai, wanda kyawun ya kai ma ban taba ganin halitta mai kyau kamar shi ba. To kaga kenan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ado, yana kwalliya, yana sa kaya masu kyau, domin Allah bai hana ba, ballantana a ce bai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa Abi Juhaifa, an karbo daga Abu Juhaifa, Wahab ibn Abdullah, Wahab dan Abdullah radiyallahu anhu qala, ya ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, a Makka, wa huwa bil Abtah, alhali shi yana a cikin kwarin da ake ce ma Abtah, fi qubba, yana cikin ɗakin shi na tamfol, lahu nashi, hamra'a, wato tamfol ɗin ja ne, min adamin, daga fata aka yi wannan tamfol ɗin. Muna ganewa ko? Ƙubba shine kamar bukka, ko kuma inda duka ana yin ɗakin tamfol, ɗakin tanti, to shi ake ce mami ƙubba. Kuma wannan ita tukuwa ta masallaci, ita ƙoƙuwa, ita ma ana ce mata ƙubba. Khartoum, cikin babban birnin Sudan, akwai unguwa mai sunan Kubba, sunanta Gubba. Ƙasar Laraba ba su waɗin ƙa, sai dai ga, Gubba ake ce mata. Domin cikin unguwa akwai abin nan ƙoƙoyi wannan irin na masallaci, amma kabarbaran shehinnai ne da yawa, shi yasa sai aka samu unguwa Gubba. Kasan su wurinsu idan shehu ya mutu, wanda suke ce ma wali, to ba a rihe shi kamar kowa, sai an gina, sai an yi mai gini kamar haka, kuma a yi kokuwa mai tsawo. Daga nesa suka ribin masallaci, sai ka zo ga ashe kabara ce, cikin kabara za a zo, amma sai a hidda mai katon wuri kamar haka, ta yadda Matar shi ta mutu a kawo ta kusa da shi, dan shi, daidai wanda suka kusa da shi ɗin nan za a rihe su, kuma duk cikin kabura ne. Haka za a yi gini haka mai kyau, a gyara shi da karo sama da ƙasa ko ina, a shayi shi da fancir can waje ma haka nan, gini mai kyau, sai ka gan cikin kabura ga sanan birjit, duk na waliye ne, na shehinnai ne. To suna unguwar Gubba saboda waɗannan abubuwan da ke ciki. Wai qubbatin lahu, a cikin wani ɗaki nashi ko wata bukka tashi, hamra a jamin adam, daga ainihin fata, adam ba adam ba, daga adam shine fata. Fa kharaja Bilalun, sai Bilal ya fito, bi wudu'ihi, da ruwan arwallan shi, shine wa ba bi wudu'ihi ba, bi wudu'ihi. Fa min nadihin, to ciki akwai wanda yake ɗiban ruwa ɗin yana yayyafa ma jikin shi, wa na'ilin, da wanda yake ɗauka. Mutane dai da aka zo da ruwa arwallan suna ta abin da suke da su, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito, wa alaihi hullatun hamra, alali annabi sallallahu alaihi wasallam yana saye da jajjayen kaya. Ka anni anzuru, kamar dai ina kallo, ila bayadi saqaihi, ya zuwa farin kwabrin shi. Ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam daga kayan shi yake ha ga kwabrin shi, domin ya ce izratul mu'min ila an safi saqaihi, yawwa, kayan mutum mumini ya zuwa rabin kwabrin shi. To ana ganin kwabrin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatawadda'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya arwalla, wa adhana Bilalun, Bilal ya kira sallah. Faja'altu atatabba'u fahu, sai na kama bibiyar bakin Bilal, hahuna wa hahuna, in yayi nan in bi bakin shi, in yayi nan in bi bakin shi, saboda yana juyawa dama shi da hagun shi yana kiran sallah, domin kiran sallah ne da ake yi ba lasfika, to dole ka zanki juya dama da hagu saboda nanan su ji su ma nanan su. Yaqulu yaminan wa shimalan, dama shi da hagun shi yana cewa hayya ala sala, hayya ala falah. Idan ya nuna dai idan aka zo hayya ala sala sai a damanta, hayya ala sala ta biyu a hagunta, hayya ala fala ta farko a damanta, haka. Domin lokacin kiran mutane ne kake zuwa a yi sallah. Thumma rukizat lahu anaza, sa'an nan sai aka kafa mu annabi sallallahu alaihi wasallam wata sanda, yar sanda ya karama, irin wadda take da yan lankwasan nan ta manyan mutane zaka ana rikewa, ba doguwar sanda da za ka riƙe, mai dan lankwasan nan, ita ake ce ma anaza. Sai aka kafa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ita, fa taqaddama, sai manzo Allah ya shiga gaba, fa salla, sai salla, yamurru baina yadayhi al-kalb wal himaru la yumna'u, da kare da jaki duk suna bi ta gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bayan me, ta bayan wannan sanda din, bayan suturar da aka yi, la yumna'u, ba a hana su, saboda suna wucewa ne bayan sutura din, bayan sanda, ba wai tsakanin sutura da annabi ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Al'anaza bi fathi nuni nahwu al-ukaza, kama abin da ake ce ma ukaza, wato ita ce dai sanda wannan yan kararrama wannan wadda ake rikewa. Wannan ba hadisi ya nuna mana halaccin wato sanya jajjayen kaya. Ya halitta a sa jajjayen kaya. Wa na Abi Rimsa, an karbo daga Abi Rimsa Rifa'at at-Taimi, wanda ake cewa Rifa'a at-Taimi, radiyallahu anhu, yarda Allah ta kara tabbata a gare shi. Qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa alaihi thawbani akhdarani, yana sanye da tufafi guda biyu koraye, riga da wando ko kuma mayafi da madarmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa canwaye, wanda yake nuna mana halaccin sanya tsanwayen kaya kenan. Rawahu Abu Dawud da Tirmidhi bi isnadin sahih. Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi da isnadi wanda yake ingantacce.
Wa an Jabirin radiyallahu an, an karbo daga Jabir, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala yawma fathi Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Makka ranar da aka yi budin Makka, wa alaihi imamatun sauda, alhali yana sanye, yana ɗaure da rawani baki. Rawahu Muslim. Abinda yake nuna halaccin sa kaya baƙaƙe ke. Ya halitta mutum ya sa kaya baƙaƙe, ba don wani shiddabar ko wani kulumboto ba, a'a, don Allah kawai, don kana son abinka ka sa abinka, ya halitta. Wani Abi Sa'id, an karɓa daga Abi Sa'id Amr ibn Huraith, Amr dan Huraith radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi imamatun sauda'u, yana sanye da rawani baki. Muna ganewa ko? Qad arkha tarafaiha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sako ɓangarorinta guda biyu, baina katifaihi, a tsakanin kafaɗin shi guda biyu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Ana annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rawani kuma ya ma rawanin mi yawwa wutsiyoyi guda biyu yawwa. Wa fi riwayatin lawa, cikin wata riwaya tashi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzala sallallahu alaihi wasallama khataba an-nas, yayi ma mutane huɗu ba, wa alaihi imamatun sauda'u, yana sanye da rawani baki. Abinda yake nuna halaccin wato sanya bakaken kaya kenan. Rawani kaya ne ai. Saboda kenan kamar yadda ya halitta a yi rawani baki, to kuma ya halitta a yi bakaken kaya. Wani Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an lulluɓe shi bayan rasuwar shi, fi thalathati aswabin, a cikin yadiddika guda uku, bidin farare, sahuliya, waɗanda suke farare ne kal, ko kuma waɗanda ake dangana su zuwa ga wani wuri can ƙasar Yaman, min kursufin, na kaɗa, na auduga ne, laisa fiya qamisun wala imama. Cikin waɗannan zannuwa guda uku da aka lulluɓe annabi sallallahu alaihi wasallama, babu abin nan ciki, ba riga ba rawani. Ma'ana da aka lulluɓe cikin guda kuma sai aka ƙara lulluɓe shi cikin guda, kuma aka lulluɓe, sai aka lakkaho ko ina wajen kan aka lakkaho aka ɗaure wurin ƙafafuwa ma aka nan. Ba sai an yi riga ba, sai an ɗinka riga ba a sa mamaci ba. Muna ganewa ko? Sannan a ɗaure shi da wani zane, a haka aka lulluɓe annabi sallallahu alaihi wasallam da zane guda uku. Shikenan an gama. As-sahuliya bi fati sini wa dhammiya, ko dai ka ce suhuliya kai dhamma, ko kuma ka ce sahuliya kai fatha. Wa dhammil ha'il muhmalatayn, da kuma yima wato ha'u, ita ha'u dama kowane hali ma yawwa, saboda ma ba da hawa alha'ul maftu alha'ul mamduma ma ba da hawa. Muna ganewa ko? Nabatun tunsabu ila sahulin, siyabun kaya ne tunsabu da ake danganta su ila sahul, ya zuwa garin Sahul, ƙaryatin wani gari ne bil Yaman, a ƙasar Yaman. Wal kursufu al qutnu, abinda ake cewa al kursuf shine auduga. Ina za kofin ba naka ba ne malam, na za kofin ba naka ba ne. Baban gida na ga ya kawo mani shayi da shi. Kofi nawa kenan yanzu kai? Wa ana qalat, tace kharaja Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito zata gadatin, wata sahiya, wa alaihi mirtun, yana sanye da kaya, murahhalun, kayan da yana lulluɓe da wani zani, shine mirt, murahhal, wanda aka mai hoton wato sirdin raƙumi, shine murahhal. Min sha'arin, an yi shi ne da gashi aswa da baki. Rawa Muslim, Muslim ya rawaito shi. Almirt bi kasril mimi wa kisa, shine zane, zanen da yake da zane shi yake ce ma mirt. To an mai zane da hoton mi sirdin raƙumi. Wal murahhal bila al muhmala huwa alladhi fihi suratu rihal al ibil, shine zane wanda a cikin shi akwai zane ko hoton wato sirdinan raƙumi. Wa hiya al akwar, sirdin raƙumi shi yake ce ma al akwar, shine al kawl. Muna gane ko rihal jami ne na mi rahal. Rahal shine mi sirdin raƙumi. Da yawa kuma rihal. Kaur ma ana ce mai kaur, sirdin raƙumi. Sirdi yake cewa ko da Hausa sirdi yake cewa sirdin raƙumi, ba bambanci sirdin doki ko na raƙumi yana da suna, ba sirdi ba ne. Asirju da Larabci na doki ne, shine asirju. Mu kuma da Hausa sai mu ce sirdi. To amma shi na raƙumi suna ya rahlu. Yawwa, na doki shine mi? Shine sirj. Allah ya samu dace. To na raƙumi yana da suna biyu, ana ce mai rahlu kuma ana ce mashi alkauru. Jamin shine ga nan wahil akwar, kaururruka kenan, sirduna. Ma'ana dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa kaya waɗanda suke da zane, waɗanda suke da wani zane wanda zanen bai ɗauka hankali. To ma an taɓa ba shi kaya wanda suna ɗauke da zane, zanen yana ɗauka hankali, ya ce a sake ke mai wasu. Kaga duk da haka nan dai bai ce ka a ƙarasa su ba, ya nuna shi ba ya sa su, amma wanda ke so ya je ya sa. Saboda haka kayan suna da zane wanda bai ɗauka hankali. Ana son zane ya zamanto wanda ba ya ɗauka hankali, ba rubutu ba ne. Kasan mutane na zuwa masallaci da t-shirt ko wata riga, ka ga rubutu ga yanan, ko ta ONG ko wata proje ko wasu abubuwa, ga abubuwa nan. Sai ka kana sallah haka dai kana ta karatun wannan rigar da take gabanka. Shi kenan sai ma ka shiga tunani, in kana cikin masu neman aiki sai ka yi ta tunanin wannan ma'aikata Allah za ta ɗauke ka aiki. Kaga abin ya shagaltar da kai. Saboda haka ana son zane kai ya zamanto mai ɗaukar hankali ne. Yawa, zamanto ma ka kalle shi ne ba wani abu da za ka tunawa. Wa anil Mughira ibn Shu'bah, an karbo hadisi daga Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu qala, ya ce kuntu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare, fi masiri, a cikin tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li, sai manzo Allah ya ce mana, a ma'aka ma'un, akwai ruwa tare da kai? Qultu na'am, nace eh. Fa nazala, sai manzo Allah ya shido rahilati, daga taguwar shi, fa masha, sai ya tafi, hatta tawara, har sai da ya bace ba na ganin shi, fi sawadin laila, a cikin duhun dare. Thumma jaa, sa'an nan ya zo, fa afraghtu alaihi, sai na zuba mashi ruwa, min al idawati, daga idawa, wannan ya ƙwaryar tawa ko wannan ya buta tawa. Fa ghasala wajahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke fuskar shi. Ma'ana da ya je ya kamo ruwa ya dawo, da ya zo za ya wanke jikin shi, ni zuba mai ruwa. Muna ganewa ku? Da ya tafi wurin tsarki to ta yayi sai da ya bace ba na ganin shi. Yawwa, amma da ya dawo zai zuba ruwa ga fuskar shi, ni ne zubo mai ruwan ga hannuwa yana wanke fuskar shi. Fa ghasala wajahu, sai wanke fuskar shi. Wa alaihi jubbatun min sufin, yana sanye da jubba, riga, min sufin, wadda aka yi ta da sufi, gashi mai kabri wannan. Falam yastati an yukhrija dhira'ihi minha, Bai samu daman hitar da hannayen shi daga rigar ba saboda mi macewarta. Sun hatta akhrajahu ba, har sai da ya fitar da su min asfalil jubba, da ƙarƙashin riga. Fa ghasala dhira'i, sai ya wanke hannayen shi guda biyu. Wa masa birasi, ya shafi kanshi, alwallaci. Ma waitu, sa'an nan na karkato, li anzi'a khuffaihi, domin in cire mai khuffin shi guda biyu. Fa qala, sai ya ce da'huma, ƙyale mana kuffi na guda biyu, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, na sanya su da tsarki, suna da tsarki na sanya su. Wa masa alai ma, sai manzo Allah ya shafe su, bai yadda kawahon shi ya wanke ba. Muna ganewa ko? To abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, muttafaqun alai. Wa bi riwayatin, a cikin wata riwaya, wa alaihi jubbatun shamiyatun, yana sanye da wata riga wadda ake yi a ƙasar Sham, dayyiqatul kummaini, mai matsaccen hannuwa. Alkummu shine mi hannun riga, to matsatsu ne, hannun ba zai hitawa ba. Wa fi riwayatin anna hadhihi alqissa, a cikin wata riwaya wannan kissan kanat fi ghazwati Tabuka, ta faru ne a cikin yaƙin Tabuka. Wannan ma hadisin yana nuna mana halaccin wato sanya kayan da aka yi su da sufi. Wallahu ta'ala alam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara.
Suna bara addu'a ne bisa kan wani ɗan uwansu da ya fita daga gida tun shekaran jiya.
To wasu bayan Allah suna barin addu'a game da wani ɗan uwansu da ya fita tun jiya bai dawo ba, tun shekaran jiya, Allah ya bayyana shi. Ko wani ba Allah da yake barin addu'a shi ma game da wata matsala da ta dame shi, kuɗi ne yake bi kuma har yanzu ba su samu ba, yana bara Allah ya sa a same su. Na'am.
An yi magana cewa annabi da zai alwala da kaya sama, to sai da ya fito amma har ya sallah ko an wani da masa shi suke shafa da ake yi.
Ba wannan bai da kyau. Ƙawahuwa kada yake shafa. In kaga an shafi wani wuri sai in ba lahiya. Yawwa. In bandeji ne sai ka shafa, amma hannun rigarka manzala kaga ai hiddowa yayi. Saboda ka hiddawa za kai ka wanke hannun riga, ka wanke hannuwanka, ba wai shafa su za ka yi ba. Ƙawahuwa kai kada yake shafa da kai. Sauran abubuwa da wanke saki. Shikenan. Allah ya sa mu dace. Na'am? A'a, baka wanke ba, riga ka wanke. Ba a wanke riga. Idan ana wanke da annabi yayi haka nan. Shi ya koya mun. Saboda haka yadda ya zame. Kenan hannuwanka za ka hidda wa kai. Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allah ka yaye mana duk matsalolin mu gaba ɗaya, ka bana maganin su ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka raba mu da yunwa da talauci, ka raba mu da jahilci, ka raba mu da kafirci ya Allah. Allah ka raba mu da duk abin da ba daidai ba ya Allah. Allah ka hada mu da abin da yake daidai ya Allah. Ka gyara mana halayen mu. Allah ka gyara mana halayen mu. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi ya Allah. Kaskantar da kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka ƙara ma musulmi haɗin kai ya Allah. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Suna nan ko suna kusa da mu ko suna likita suna jiya ko suna gidajensu, Allah ka ba su lafiya. Marigaya Allah ka ji kansu da rahama da gafara, Allah ka sa sun huta. Allah ka shirya matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.